Haƙuri. Dan Allah malam ka taimake ni. Duk inda Yawale yake ka sa a kamo shi ko ta wani hali malam, dan Allah ka taimaka mu.
Idan ba irin mu ba, sa wannan yaron a gwadaban da za a yi da zai hau sarar da mutake sai an tona.
Wannan gaskiya ne.
To amma abin da nake so da ke, to amma in ya zo gabana insha Allah zai hau sarar da mutake.
Duk taurin kansa
Insha Allah.
Malam a taimaka mu.
To ba dan kuma kin nemi kin kawo kuka ayo abubuwa wanda ni nake ganin abu da amma akwai wannan ya to
Malam a taimaka mu malam.
Ba komai, ba komai.
Ka taimaka
ba komai. In dai ni ne, in Allah ya yarda ki ɗauka yaro ya hau siratul mustaqima ya gama.
To malam Allah saka da alheri malam.
Karki ji komai.
Duk taurin kansa in ya zo nan.
Ah.
Duk taurin kansa in ya zo nan. Duk kangarewan
Ba na mantawa zuwa na gaba ta tsakiya lokacin na saurayi. Akwai wani yaro da ya addabi mutane a gaba ta tsakiya. Zuwa na ina zuwa in aka ce miki rana ta yi a gaba ta tsakiya, to ina fitowa ba kowa, kowa gudu ake yi. Amma ran nan ina fitowa aka yi min bayaninsa, ya fito zai yi min shiru, na fita na kalle ya ce kai zo nan. Tun daga gaba ta tsakiya hannun Kano ka zo a ƙar.
Ba shi ne wanda ka ce da ka ce biyo ka yi dingiban ka ba tun daga can kuka zo nan da ba igiya ba mari ba komi. Ai malam ban manta ba.
Kai
A tun da ka rubuta min wannan hatimin karatu.
Tab ijan.
Duk abin da ka faɗa zama yake.
Wayo Allah.
Wallahi.
Kai.
Alu, an baki, bauzal, alu, da an baki, wauzal, alu, an baki, wauzal.
Ya gida. Ya aiki. Sannu zuwa. Kai. Kai. Ba ku bako ne ba ne? Shi Qur'ani na san ana yin sa lokacin da kake ta karatu Qur'ani, to in za a shiga wani sha'ani kuma na zance sai a haƙura da shi tukuna sai an gama. Wannan faɗe i da kansa i gaya mana wannan. Ba a san ana karatun Qur'ani ana surutu. Ko ka ɗebi Qur'ani ka shiga kasuwa ana hayaniya ana ciniki wa'in suna ashar, sai kuma kana kwararo ayi Qur'ani zai ce kasuwa wani ya lafto ashar. Amma kai kana karatun Qur'ani akwai hadari. Yawa in za a yi sai a ɗan daidai ku ɗan ara mun lokacin nan to Allah. Alka ta ma sa lafiya.
Allah ya gabata al'amari ya kawo ni.
To.
Ka san shi labarin duniya.
Eh.
Al'amari musamman inda na alheri ne.
Gaskiya ne.
Baya ɓuya.
Eh.
Labarin ka ya zo kunne na. Wannan makaranta komai an gaya mu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To ni Allah ya gafarta malam, Allah ya jarabe ni da wani ɗana. Kangararre ne.
Eh.
Iyaye na ni dai kamar na yi na gama. Amma Allah ciki wasa da bai shiri ba. To nake so dama a je a kawo shi nan makarantar ka.
Eh.
Daidai gwargwado duk abin da ya sawaka ni dai a duniya burina a riƙe min shi ya koyi tarbiyya kuma ya sauke alƙur'ani.
To an gama.
Yawwa.
In dai yaro izo nan, to mu insha Allahu rabbi muna bin yadda duk za mu bi.
Na'am. Haka aka ce.
Mun tarbiyyantar da yaro.
Haka aka ce.
Eh, kana kawo min shi.
Allahu akbar.
Rana ɗaya zan gigita shi da bulala.
Kyau.
Gigita shi da bulala. In hautsana masa hankalinsa. In tarwatsa masa kwakwalwarsa.
Alhamdulillah. Ai ma na
Gigice illa zakansa. To wan shekare kuwa to zai nutsu. Amma wannan yaro da kake magana zan gyara maka shi. Insha Allahu rabbi. Eh, akwai ka'idoji da akan bi wajen yin wannan al'amari.
Na'am.
Akwai 5,000 da za a bayar na ainihin sadakar tarbiyyar wanda da wannan yaro.
To. To.
Sannan akwai buhun shinkafa irin mai dokin nan wacce ta kaɗin nan.
To. To. Ba ta Hausa ba?
A'a.
To.
A'a, ta turawa.
To.
Eh, sannan akwai madara ta gwangwani mai ɗan saniyan nan.
To.
To ita ma za a kawo kamar rabin kata. Sannan a nemo gero irin na mai aduwa, shi ma a dako shi.
Sai a canza sai ko a je ko.
A can mai aduwan.
To shikenan.
A je a siyo a kawo. To haka za a tattaro a kawo duk akan wani yaro. To in Allah yadda.
To malam.
Ran da ka kawo min shi na gigita maka shi.
Na'am.
To wani shekare ko zai shiga taitayinsa.
Ai malam ni abu ko aka haka.
A ba komai.
Kai.
Ina ka ci kai. Kai kuna ina? Ku zo mana.
Allah shi ƙara kusanci. Allah gafarta malam.
Za ku bi shi.